Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Akwai So, kashi na 7, Kano, 2015, The Betrayal. Yau za a yi sunan ɗan Aisha. Da safe Mami ta leƙa ɗakin Hanan ta ce mata idan za ta je suna to ta shirya zuwa anjima kaɗan sai su wuce. Hanan ta ce ba ta jin daɗi amma za ta je ta ga baby bayan suna. Autana! Mami ta fito tana kiran Nazif. Nazif! I'm coming! Yaron ya fito daga ɗakinsa yana sosa kai. Ya muran, ka ji sauƙi? Nazif ya gyaɗa kai. Adama, kawo min maganin auta a ɗaki. Adama! Ina kawowa, Hajiya. Adama ta fito da gudu da ledar famasi a hannunta. Hajiya ta karɓa tana faɗin, ke dai a rayuwarki ki abu da jikinki ba za ki yi ba. Hajiya ta ɓalle magani ta bawa Nazif, sannan ta miƙa masa tea ta ce ya sha da shi. Da ya sha sai ta tsiyaya masa cough syrup a ɗan murfin roba ta gwada 5 ml ta bashi ya shanye tas har da likin murfin. Ungo mayar ɗaki, Adama ta sunkuyo da kai cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, Hajiya, ni fa ina ganin Anti Hanan ɗin nan ciki take da shi, kullum sai ta yi amai kuma. Adama! Adama ta ja baya da sauri jin yadda mamin ta daka mata tsawa. Ki je ki abin da na sa ki, ba abin da kika sani sai gulma. Adama ta wuce ɗakin Hajiya. Mami ta saka Nazif a gaba ya ci breakfast da kyau. Yau Asabar babu makaranta, amma saboda muran da yake shi yasa bai je makarantar hadda ba. It doesn't matter cewa yaranta 'ya'yan Alhaji Habibu Wakili ne, tsohon minista. Duka 'ya'yanta daga kan Aisha har zuwa Nazif suna zuwa makarantar hadda. Mujahid saukar tartil ya yi, amma Aisha saukar hadda ta yi. Khalil ma ba don ya saka shiririta ba da zai ƙarasa haddar Ƙur'ani kafin ya tafi Malaysia. Abida kuma saboda boarding school haddar ta bai yi nisa ba. Nazif dai saboda ƙwazonsa a shekarunsa 10 har ya haddace izifi 30. Shi yasa mami take ji da shi. Maganar Adama ne ya dawo wa mami. Ita ma fa tana tantamar zaman Hanan a gidan nan. Yarinyar da aka ce ta zo karatu kuma a ce wai sau biyu ta taɓa fita daga gidan. Idan mami ta yi magana sai ta ce ba su fara lectures ba. Kai, amma anya babu wani abu a ƙasa? Idan aka gama hidimar suna, za ta zauna da Hanan ɗin, ita ma akwai tarin tambayoyi da take son yi mata na dalilin killace kanta da take yi a ɗaki. Ƙarfe 12 na rana, Hajiya na shirin zuwa gidan suna sai ga babban baƙo. A'a, manyan mutane ne yau a gidanmu? Mami, Mujahid ya rungume ta. Sake ni, sake ni, ni yanzu kakar Muhammad Al'amin ce. To sannu kakar Al'amin. Yawwa, Mami ta faɗa tana shafa kansa. Mujahid da Nazif suka sa dariya. Zama suka yi a falo, Mami ta sa Adama ta kawo masa donut, meat pie da zoɓo don yana son zoɓo sosai. Ɗan hira kaɗan suka yi kafin dukkansu uku suka ɗunguma gidan suna. Aisha ta ji daɗin zuwan Mujahid har sai da ta yi masa tsiya wai da bai zo ba Al'amin ɗinta ba zai auri ‘yarsa ba. Mujahid ya ce ‘yarsa ma ta fi ƙarfin Al'amin. Mami dai sai dariya take yadda suke ta lissafin ‘yar da ba a haihu ba. Da ke akwai jama'a, zuwa ƙarfe 5 na yamma suka dawo saboda Mujahid ya ce dama sallama ya zo yi wa Mami. Wannan karan har da Nana aka taho gidan Mamin, ko dan Mujahid ne ta biyo su ko kuma dai tana da ra'ayin zuwa ɗin dama sai Allah. Sama-sama suka yi hira. Mami ta kira Hanan ta ce ta zo su gaisa da yaranta. Lokacin da Hanan ta fito da dogon hijabi, unconsciously Mami ta fara lura da yanayin jikin Hanan ko za ta ga wani abu da zai tabbatar da gulmar Adama. Ta yi saurin kawar da zargin da ke shirin taho mata. Hanan ta fara kame-kame lokacin da Mujahid ya tare ta da tambayoyi akan faculty da kuma department ɗin da ta ce take. Ƙarshe ta ce musu za ta je ta kwanta ba ta jin daɗi. Ƙarfe 8 na dare bayan Nana ta yi sallar isha a ɗakin Mami sai ta fito ta same su a falo ta ce za ta tafi gida. Dama ta zo sallama ne saboda gobe da safe za ta koma Abuja. A gidan Aisha za ki kwana? Mujahid ya tambaye ta. A Zoo Road ta sauka, Mami ta bashi amsa. Mujahid ya kalli Nana sannan ya kalli Mami ya ce, ban gane Zoo Road ba. Har Anti Baraka ta tare ne? Kai Mujahid, bar ta ta wuce kar ta yi dare. Fatima, idan kun wuce goben Allah ya tsare hanya. Flight za ku bi ko direban Baraka ne zai kai ku? Yadda Mami ta yi maganar sai Nana ta ɗan ji babu daɗi. Mami, ni fa ban gane ba. Me yasa Nana za ta je ta kwana a can gidan bayan kina nan? Mami ta miƙe ta ɗau gyalenta da ke hannun kujera ta kamo hannun Nana da take tsaye ta kasa motsawa ta ja ta suka fita. Sai da direba ya fita daga gidan kafin Mami ta shigo gida ita da Nazif da shi ma ya yi rakiyar. Lokacin da Mami ta dawo falon ne Mujahid ya tsare ta da tambayar yaushe Baraka ta tare a sabon gida.
Maganar da suka yi last da Alhajin shine idan Mami ta zaɓi part ɗin da take so, sai a saka rana a zo a yi walimar buɗe sabon gida. Aiki ya yi wa babanku yawa, babu lokaci, ni ma kullum ina cikin hidimar customers, shi yasa kawai na ce idan kowacce ta tare daga baya, in Abida ta zo hutu sai ni ma na koma can. Mujahid ya san ba gaskiya ba ne, ya san Mami da haƙuri, ba ta son abin magana. Yanzu dai batun walimar buɗe gida an fasa kenan. To idan na tashi tarewa zan kira malamai a min sauka, Allah ya kaɗe sharri, wannan ma ya wadatar. Amma Daddy ma dai, Mujahid. Na'am, ya wuce. Shiru ne ya biyo bayan hakan, sai bayan ta saka Nazib ya sha magani ya je ya kwanta ne ma suka ci gaba da hirar tafiyarsa London jibi, inda zai je ya yi course ɗin sati 6 a can. Suna cikin hirar tafiyarsa ne ma ya kawo mata maganar 25th wedding anniversary ɗinta da ke karatowa. Ya ce mata da yana nan a lokacin da ba ƙaramin celebration za a yi ba, amma tun da baya nan za a bar celebration ɗin sai Disamba idan ya dawo. Lokacin duka yaran suna gida. Abida za ta zo hutun Christmas, Khalil zai zo hutun ƙarshen shekara, don haka za a samu damar yin celebration ɗin kowa na nan. Mami dai dariyar lissafinsa ta yi, ta ce ita dai Allah ya sa da ita da Alhaji da yaran duka su gama da duniya lafiya su haɗu a aljanna shine fatanta. Hirarsa har ƙarfe 11n dare, kafin Mami ta shiga ta kwanta, shi ma Mujahid ya wuce ɗaki ya kwanta. Assalamu alaikum, Hajiya Maimuna, barka da safiya. Daga ɓangaren Hajiya Maimuna ta amsa sallamar tana tambayar Mami ya haƙuri da baƙuwa. Mami ta ce babu komai, ai an zama ɗaya. A nitse Mami ta fara yi wa Hajiya Maimuna bayanin rashin zuwa makaranta da Hanan ɗin ke yi. Hajiya, kin ga a ce ta baro Lagos ta zo Kano karatu, amma kuma kullum tana ɗaki. Ni fa tun da ta zo gidan nan bai fi sau uku na ga ta fita daga gidan nan ba, kuma na yi tambaya an ce BUK sun jima da fara lectures ma. Hajiya Maimuna da ta tsorata sosai da bayanin Mami sai ta ɗan waske ta ce, kin san yaran zamani ba sa son karatu. Ta ma fara karatu a nan Lagos ta samu matsala da makaranta, shine daddynta ya ce ta canja environment. Mami ta ce yaran yanzu kam sai a hankali. Na gode Hajiya Sakina, insha Allahu zan yi wa Hanan faɗa. Mami ta ce babu komai. Suna gama waya, Hajiya Maimuna ta kira Hanan ta fara mata faɗa akan rashin aiwatar da plan ɗinsu. Hanan, just one sex da tsohon banzan nan mu samu mu rufa wa kanmu asiri, amma kin kasa? Shegin iskancin naki a iya 'ya'yan arna ya tsaya? Hanan ta tura baki ta ce, Mommy, ranan fa har ya min alkawari zai kai ni guest house ɗinsa, sai kuma suddenly ya bar gidan kuma har yanzu bai sake zuwa ba. Ni na gaji da zaman nan, I want to leave. Eh, lallai kam, ki bar gidan ki taho ki yi wa daddyn ki bayanin yadda kika buɗe wa direbansa ƙafa. Kai Mommy. Wallahi ke abin da nace a cikin satin nan ko kuma ni da kaina zan kira daddyn ki na faɗa masa abin da ke faruwa. Kin dai san halinsa, sha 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 kawai. Suna gama wayar Hanan ta fashe da kuka. She's suffocated a wannan gidan, ta gaji. Da ta gama kukan sai ta cire kayan jikinta ta ɗau waya ta kunna kyamara ta fara recording kanta tana rawa. Da ta gama sai ta tura wa Alhaji Habibu ta waya. Minti 10 sai ga kiransa. Baby, kina so ki sa na hawo jirgi na dira a Kano yau ko? Ganin ta samu attention ɗinsa sai ta make murya ta fara sexy sounds tana faɗin idan bai zo ba za ta bar gidansa ta kai kayan daɗi da ya gani makota tun da baya so. Hankalin Alhaji Habibu ya tashi ya shiga bata haƙuri akan zai clearing schedule ɗinsa, jibi zai taho Kano. Ya ce mata ta shirya wa Mami ƙaryar makaranta don idan ya kai ta guest house ɗinsa kwana 2 za su yi yana gwada mata cewa shi strong man ne. Hanan ta ce idan ya saɓa alkawari kuwa sai dai ya zo gidan ya tarar ta kwashe kayanta. Ya ce mata hakan ba zai faru ba. Suna gama waya Hanan ta kira Momi ta faɗa mata. Momi ta ce duk yadda za a yi wannan karan ta tabbatar ta samu kan Alhaji Habibu ya sadu da ita. Sannan ta tanadi shaida saboda plan ɗinsu ya tafi da kyau. Hajiya Sakina tana zaune a store ɗinta ita da mai aikinta Adama suna haɗa kayan da mutane suka siya. Sai ga kiran Alhaji a wayarta. Da ta ɗauka suka gaisa sai ya ce mata gobe zai shigo Kano, akwai baƙin da za su zo wajensa, amma saboda daga ƙasar waje za su zo kuma baya son kai su hotel zai sauke su a gidansa na Zoo Road. Idan baƙi sun tafi zai shigo kafin ya koma Abuja. Mami ta masa addu'a Allah ya sa baƙi su iso lafiya. Ta ajiye wayar ta ci gaba da abin da take yi. Da yamma Mami na girki a kicin sai ga Hanan ta shigo. Yau kam ta yi shigar mutunci don Turkish abaya da ta saka a sake yake. Cewa Mami ta yi za ta je karatu hostel wajen wata ƙawarta, suna da test gobe Juma'a kuma ta missing class sosai. Mami ta sake fuska ganin Hanan ta fara ɗaukan karatunta serious, da alama Hajiya Maimuna ta mata faɗa ne. Mami ta ce a yi karatu lafiya. Har ta fita daga kicin ɗin, Adama bata daina binta da kallo ba. Tana juyowa da suka haɗa ido da Mami sai ta yi saurin ɗauke ido don ta san idan ta yi magana Hajiya za ta mata faɗa. To uwar gulma, faɗi, faɗi abin da ke ranki. Adama ta girgiza kai tana ɓoye dariyarta.
Alhaji Habibu Wakili sanye cikin wata dakakkiyar yadin wagan bari kalar ruwan ƙasa da ta sha aikin hannu ne ya fito daga cikin mota yana gyara babbar rigansa. Fuskarsa ɗauke da murmushi yake amsa gaisuwar masu gadi. Direbansa ya ja mota ya kai parking lot bayan Alhajin ya fita. Duplex huɗu ne a gidan, duka gini ɗaya kuma design ɗaya. Duplex biyun farko ɗaya nasa ne, ɗaya kuma wadda matarsa Baraka ta zaɓa, sai biyun da ke baya na uwar gidansa Hajiya Sakina da kuma matarsa Risikat Abimbola. Gida ne babba, farfajiyan gidan akwai wajen parking lot, akwai ƙaramin quarters a baya na masu aiki, akwai swimming pool da ƙaramin outdoor garden na flowers mai ɗauke da kujeru na alfarma da Alhaji ya sa aka yi saboda shan iska shi da baƙinsa ko iyalinsa. Irin gidan da Alhaji Habibu ya tsara zai zauna da iyalansa kenan tun shekarun baya. Cike da ɗoki ya shiga ɓangarensa saboda tuni sabuwar yarinyar da yake son taɓawa ta iso. Delay da aka samu na tashin jirgin su daga Abuja zuwa Kano yasa bai iso da sassafe kamar yadda ya mata alƙawari ba. "My baby," ya faɗa ganin ta zaune daga ita sai wani ƙaramin riga da ya tsaya mata iya cinya. Ware mata hannun babban rigar sai ya ce mata, "Come hug daddy." Hanan maimakon ta rungume shi sai ta kama hannunsa ta ce, "Come to mama, you old boy. I will show you what old boy can do." Hehehehe, yayi dariya yana jawo Hanan da ƙarfi. Ba shi da wani kokwanto na ƙarfinsa a yau, saboda tun a mota ya kwankwaɗi maganin ƙarfi, sannan akwai saura a jakarsa saboda yau ƙure ƙarfin 'yar mitsilar yarinyar nan zai yi, zai bata mamaki. A yanzu maganin da yake karɓa a wajen Buzu mai gadinsa na Abuja ya fi kowane maganin ƙarfi da yake sha aiki. Idan ya sha mazantakarsa ta tashi yana iya awa ɗaya bai kwanta ba, baya ma kawowa sai ya haura awa ɗaya. "Bari in taɓa 'yan luwai-luwai kafin mu je ɗaki," ya sa hannu yana matse ƙirjin Hanan. Buge hannunsa ta yi jin yadda ya ƙwarzane mata nipple. "Ka cika sauri, old boy, mu je ɗaki na baka mamaki." "Allah ko?" Ya kwalalo idanu. Ɗakin da ke ƙasa da Hanan ɗin ta kwana jiya suka shiga. Tun kafin ta kulle ƙofa har ya cire babban rigansa ya yi wurgi da ita. Da rawar jiki ya fara cire sauran kayan ya dira a kanta. Har zai fara sai ya tuna ya bar condom a cikin jakarsa da ke falo. "Bari in ɗauko roba," ya faɗa zai tashi daga kan Hanan. Rike shi ta yi saboda ba ta son rasa wannan damar. "No roba, old boy," ta fara kissing ɗinsa don kar ya yi magana. Tashin farko ko minti 10 bai kai ba ya yi release, hakan ya sa Alhaji tsurewa, ya yi saurin waskewa da yin wata shegiyar dariya ya ce, "Wannan testing ne." Hanan sai hararsa take yi. Ce mata yayi yana zuwa, ya tashi da sauri ya koma falo ko kayan jikinsa bai sa ba. Da sauri ya ɗauko baƙin jakarsa da ke ƙasa ya buɗe wani ƙaramin aljihun da ke can ciki ya fito da wata baƙar kwalba. To ko dai Baba Buzu ya fara bashi fake ne? Ai kuwa idan ya tabbatar wannan karan haɗin fake ya bashi sai ya sa an hukunta shi. Ba ƙaramin maƙudan kuɗi yake biyansa ba saboda abin da ke cikin wannan kwalba. A cewar Buzun, daga can Agadas ake taho masa da shi kuma a ƙauyensu kaɗai suka iya wannan haɗin. Alhaji yana ɗaukan kwalban ya sake kwankwaɗa da sauri. Kwalba ɗaya na kwana 7 ne saboda murfi ɗaya-ɗaya aka ce ya dinga sha kullum, amma a yadda yake jin daɗin aikin maganin sai ya koma amfani da kwalba ɗaya a kwana 2 ko 3 don baya auna maganin yake kwankwaɗa. Lokacin da Alhaji ya fita daga ɗaki sai Hanan ta yi saurin jawo wayarsa tana ƙoƙarin buɗewa amma bai buɗu ba. Ta maida wayar ta ajiye, can sai ta ga ƙaramar wayar Nokia keypad da Alhajin yake calls da ita sai ta ɗauka. Lambar Hajiya ta yi searching sai ta ga sunan da ya saving da shi shine Hajiya Sakinatu. Ta shiga text message za ta yi rubutu sai ta ɗaga murya ta ce, "Old boy, ka gudu ne?" Daga falo Alhaji da ke faman shan manpower ya ce, "Ki bani one minute ina zuwa na baki mamaki." Hanan ta yi sauri ta tura Hajiya Sakina text ta mayar da wayar ta ajiye bayan ta goge text ɗin. Ko da Hajiyar bata zo ba, tana da evidence da ta recording a wayarta. Duk abin da suka yi ɗazu wayar iPhone ɗinta da ke jingine da handbag ɗinta a saman dressing table ya recording komai. Lokacin da Alhaji ya shigo ɗakin, wannan karan har da condom a hannunsa. A zuwa na biyu sai da ya yi kusan minti 40 kafin ya kwanta gefenta yana haki. "Kin san kwanan nan na yi ta tafiye-tafiye, to akwai gajiya a tare da ni." Ya lakuci hancinta ya ce, "Amma bari in ɗan huta kaɗan zan sake baki mamaki." Hanan ta yi tsaki a zuciyarta don haukarsa kawai yake a kanta tun ɗazu ba ta jin komai. Ko daidai cika ta yake sosai har sai ta yi ta ihu. Ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Ko za ka yi wanka kafin ka huta, ni ma bari in je kicin na nemi abinci." Alhaji ya yi wani ƙaton dariya ya ce, "Na zazzage duka ƙarfinki kenan." Hanan ta yi masa murmushin yaƙe ta fita. Zama ta yi a falo tana tunanin me yasa Hajiya bata iso ba har yanzu. To ko dai bata ga text ɗin ba ne. Ta ja tsaki ta wuce kicin. Pizza da aka kawo mata jiya da daddare ta saka a microwave ta ɗumama, da ta fito da shi da zafi-zafinsa haka ta fara ci. Kwanan nan bata ƙi ta dinga cin pizza daga safe har dare ba.
Tana zaune a saman kitchen island ɗin ta ji kamar an buɗe gate ɗin gidan. Ta yi murmushin mugunta, ta koma falo ta zauna, ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya tana cin pizza. Tun daga gate da masu gadi suka ji cewa uwar gidan Alhaji ce, sai suka yi tunanin ko ita ma ta zo duba duplex ɗinta ne, tun da kwanaki ɗaya matar tasa ma ta zo. A ɓangaren Hajiya Sakina kuwa, lokacin da direban ta ya sauke ta a ƙofar part ɗin Alhaji, fitowa ta yi tana ganin girma da kuma tsarin ginin gidan. Gaskiya Alhaji ya narka kuɗi a wannan waje. Lokacin da ta ga text ɗinsa akan wai ta zo gidansa na Zoo Road yana da surprise, abu biyu ne ya zo mata. Na farko, ta yi tunanin zai bata haƙuri ne akan barin Baraka da ya yi, ta zaɓi part ɗinta kafin ita ta fara zaɓa. Na biyu kuma sai ta yi tunanin ko so yake ta gaisa da baƙinsa, don tun da ya auri Baraka da Abimbola bai sake kawo baƙi gidanta ba. Idan ka ga baƙo ya zo neman Alhaji gidanta, to dai ɗan Kano ne, kuma bai san cewa Alhajin baya zama sosai a gidanta ba. Tana zuwa ƙofar gidan ta danna doorbell, saboda ƙofar gidan ko dai ka saka password ne ko kuma ka danna doorbell a buɗe maka ta ciki. Bugu ɗaya kuwa ta ji an buɗe, da murmushi a fuskarta ta ɗaga ido ta kalli wacce ta buɗe ƙofar. For a second ta ɗauka mai aiki ce kafin ƙwaƙwalwarta ya ambato mata sunan yarinyar da ke tsaye a gabanta. Hanan. "Sannu da zuwa Hajiya, ki shigo." Kafafuwan Hajiya Sakina suka daskare a wajen, ta kasa motsawa har sai da Hanan ɗin ta jawo hannunta suka shiga ciki. "Bari in kira miki Alhaji, ina ga yanzu kam ya fito daga wanka." Hanan ta kalli ƙofar ɗakin da Alhaji ke ciki ta ɗaga murya ta ce, "Old boy, wai kana ina ne, har yanzu baka gama wankan ba ne?" Daga ciki muryar Alhaji ya ce, "My baby, ina zuwa, idan mun huta anjima sai ki bani akan kujera, ina son irin style ɗin." Hanan ta yi wani munafikin murmushi tana kallon Hajiya da ke tsaye ƙiƙam kamar wata fatalwa. Ko sakan 30 ba a yi ba, Alhaji ya fito daga cikin ɗakin ɗaure da towel a ƙugunsa. Taku ɗaya, biyu sai ya tsaya cak ganin Hajiya Sakina kusa da Hanan da ke sanye da guntun riga iya cinya. "Habibu?" Hajiya Sakina ta kira da rawar murya. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.